Labarin Ahmad da Maryam. A wani ƙaramin ƙauye mai nisa da gari, akwai yara biyu masu suna Ahmad da ƙanwarsa Maryam. Ahmad yana da shekara 13, Maryam kuma tana da 9. Sun rasa mahaifinsu tun suna ƙanana. Mahaifiyarsu ce kaɗai take rainonsu da sana'ar wanke-wanke a gidajen mutane. Rayuwa ta yi musu tsauri sosai. Gidansu ƙaramin ɗaki ne da rufin ɗakin ke zubar da ruwa sosai idan damuna ta zo. Duk da haka, Ahmad kullum yana ƙoƙarin ganin Maryam ta yi murmushi. Idan ya samu ɗan kuɗi daga aikin ɗiban ruwa ko dako a kasuwa, sai ya sayo masu biredi guda ɗaya su raba shi da Maryam. Maryam yarinya ce mai son karatu sosai. Duk da wahalar rayuwa, kullum tana zuwa makaranta. Da tsohuwar jakarta da takalmanta duk sun yage, har ana ganin yatsun ƙafafuwanta. Amma idan wani ya tambayi Maryam, "Menene dalilin da ya sa kike zuwa makaranta?" Sai ta ce, "Ranar da na zama likita zan taimaka wa talakawa kamar mu." Ahmad kuma bai samu damar ci gaba da karatu ba. Ya bar makaranta domin ya riƙa aiki yana taimakawa mahaifiyarsu. Sau da yawa idan ya ga yaran unguwa suna tafiya makaranta, sai ya juya gefe yana kuka saboda kar a ga hawayensa. Wata rana mahaifiyarsu ta kamu da rashin lafiya mai tsanani. Ta kasa fita aiki har tsawon kwanaki. Abinci ya ƙare a gida. Ahmad ya fita tun safe yana neman aiki, amma bai samu ba. Yana dawowa gida da yamma, ya tarar Maryam zaune kusa da mahaifiyarsu tana kuka a hankali. "Yaya, mama ta ce tana jin yunwa, amma babu komai a gida." Ahmad ya tsaya cak kamar an dasa shi. Ya duba cikin ɗakin. Babu garin tuwo, babu shinkafa, babu ko sisin kwabo. Ahmad ya fito waje, ya zauna a ƙarƙashin bishiya yana tunani. Bayan ɗan lokaci ya cire tsohuwar rigarsa wacce ita kaɗai ta rage masa riga mafi kyau a kayan da yake sawa. Ya nufi kasuwa, ya sayar da ita. Kuɗin da aka ba shi kaɗan ne, amma ya sayi ɗan shinkafa da magi. Da ya dawo gida, Maryam ta yi murmushi karon farko a cikin kwanaki. Ta ce, "Yaya, kai ne mutumin kirki mafi kyau a duniya." Amma Ahmad ya yi murmushi dole, ba don yana so ba. A zuciyarsa yana jin zafi saboda yanzu ba shi da wata riga mai kyau ko ɗaya. Bayan wasu kwanaki, makaranta ta sanar cewa za a yi jarabawa ta ƙarshe, kuma duk wanda bai biya ba, ba zai rubuta ba. Maryam ta shiga damuwa sosai. Ta san mahaifiyarta ba ta da wannan kuɗaɗen. Da dare ya yi, Ahmad ya ji Maryam tana kuka a ɓoye. Ya tambaye ta, "Me yasa kike kuka?" Ta ce cikin rawar murya, "Yaya, idan ban biya jarabawa ba, mafarkina ba zai cika ba na zama likita." Kalmar nan ta soki zuciyar Ahmad. Washe gari ya fita neman aiki tun asuba har dare ya yi. Aikin ɗaukar kaya, ya share shaguna a kasuwa, ya taimaka wajen sauke kaya, ya yi dako, amma duk da haka abin da ya samu bai isa ba. A ƙarshe ya tuna da abu guda ɗaya da yake da shi mai muhimmanci: ƙaramin rediyo tsoho da mahaifinsu ya bari kafin rasuwarsa. Wannan rediyon shine abin da suke sauraro idan suna kewar mahaifinsu. Duk lokacin da suka kunna shi, suna jin kamar yana kusa da su. Ahmad ya ɗauki rediyon ya shafe shi da hannu yana hawaye. Sai ya ce a hankali, "Baba, ka yafe min, amma Maryam tana buƙatar wannan fiye da mu." Ya sayar da rediyon ya biya kuɗin jarabawar Maryam. Ranar da Maryam ta ji an biya kuɗin jarabawa, ta rungume Ahmad tana kuka. "Yaya, idan na girma zan rama maka komai." Ahmad ya yi murmushi kawai ya ce, "Ni dai ina son ganin kina farin ciki." Rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin wahala. Wata rana damina mai ƙarfi ta sauko. Da daddare rufin kwanon ɗakinsu ya fara zubar da ruwa sosai. Mahaifiyarsu tana zazzaɓi, Maryam kuma tana rawar sanyi. Ahmad ya tsaya tsakar ɗaki yana tare ruwa daga kwano. Duk jikinsa ya jiƙe, amma bai damu da kansa ba.
Yana ƙoƙarin kada ruwa ya isa inda Maryam take kwance. Da sassafe Ahmad ya fara tari sosai, amma ya ce ba komai ba ne, ya ci gaba da aiki duk da rashin lafiyarsa. Bayan kwana 2 sai ya faɗi a kasuwa. An kai shi asibiti, likita ya ce ya kamu da ciwon huhu saboda yawan wahala da sanyi. Maryam ta zauna gefen gadonsa tana kuka. "Yaya, don Allah kada ka mutu ka bar mu." Ahmad ya kama hannunta da rauni ya ce, "Ki karatu sosai, ki zama likita, ki taimaki mama." Maryam ta ce cikin kuka, "Ba na son zama likita idan babu kai." Ahmad ya yi murmushi mai rauni. Wannan ne karo na farko da ta ga murmushinsa. Bayan kwana 3 Ahmad ya rasu. Duniya ta yi shiru. Duniya ta yi wa Maryam zafi. Maryam ta ji kamar an cire mata rabin zuciyarta. Mahaifiyarsu ma ta shiga wani hali na baƙin ciki. Mutane da yawa a ƙauyensu suka yi kuka saboda sun san Ahmad yaro ne mai kirki da son taimakon mutane. Bayan jana'izarsa, Maryam ta shiga ɗakin da suke kwana. Ta ga tsohuwar jakarsa da littafin da ya taɓa amfani da shi tun yana makaranta. A ciki ta tarar da wata takarda da Ahmad ya rubuta. "Maryam, idan kika karanta wannan wasiƙa, wataƙila ni bana nan, kada ki bar karatu. Ni mafarkina ɗaya ne, ki zama haske ga rayuwar mama da talakawa. Duk da na sha wahala, zan ji daɗi idan kika yi nasara." Maryam ta rungume takardar tana kuka har muryarta ta dushashe. Shekaru suka wuce. A wata rana, wata babbar mota ta tsaya ƙofar tsohon ƙauyen. Wata mata cikin farin kaya likita ta fito. Mutane suka yi mamaki. Ita ce Dr. Maryam Ahmad. Ta gina ƙaramin asibiti a ƙauyen kyauta domin taimakon talakawa. A jikin bangon asibitin an rubuta, "An gina wannan ne domin tunawa da Ahmad, yaron da ya sadaukar da rayuwarsa domin ƙanwarsa ta yi karatu." Duk lokacin da Maryam ta ga yara marasa galihu, sai ta tuna ɗan uwanta. Kuma duk dare idan ta kalli sama, sai ta yi murmushi cikin hawaye ta ce, "Yaya, na cika maka alkawari." Wannan shine ƙarshen labarin Ahmad da Maryam. Allah ya sa mu dace.